Nigerian Putin ya gayyaci shugabannin ƙasashen AES, voilà, shugaban ƙasa Tiani da kuma shugaban ƙasan AES gaba ɗaya, le capitaine, da kuma le général Assimi Goïta. Voilà, message a été transmis par ministan na wanda ministan alaƙa tsakanin Rasha da Afirka. Voilà, bancin zaman nan da aka yi a Togo wannan. Voilà, a lokacin da daga baya ne message ya zo ya ba ya ba ya zo ya transmettre message in, voilà. Donc an gayyace su ne a taro na gaba, voilà, wanda zai zo na Rasha wannan, na taron zaman da za su yi na 28 ga 9 ga watan Oktobar, voilà. Kenan donc har yanzu da saura kusan wata 4 ko 5 haka nan. Mais kusan da cewar yarda shine yake sa yanzu ku da kuka gani Putin shine ma zai zo ya ɗauki, zai turo avion da kuma na sécurité, komai da komai, ya ɗauke su ya tafi da su. Lami lafiya, ya kawo su lafiya. Dan saboda a wannan abun zai sa les impérialismes, les occidentaux za su ji matuƙar ciwo. Gaskiya an gane mu kuma wannan zai sa mu ji daɗi. Voilà, dan saboda maƙiyinka in zai kuka ka ji daɗi, ko ba haka ba ne ba? Kuma kamar yadda General Salifou Mody ya faɗa, nan gaba ba France ba, in ma ina ne fa, ba wanda ya isa ya taɓa mu. Dan saboda mu Niger kaɗai ma déjà da general kamar an yi déploiement kusan 23 000 soldats wanda kawai musamman sur le terrain ne pour le combat. Kuma mu ma les Nigériens, nous les civils, mu ma nous même nous on est prêts, voilà, à combattre, ko ba haka ba ne ba? Ku yi partager. Nigériens, Allah biya Tumba. Kun san dama rashin abun da yake kashe mu shine rashin jihohi da yawa ba. Saboda ba dalilin da yasa mutane zaka ga babu aiki, babu arziki, mutane babu affaire wani na développement da yawa, duk abubuwan nan don saboda rashin jihohi da yawa ne. Mutane aiki kaɗan ne, aiki babu yawa. Donc il faut que in aka ƙara samun jihohi da yawa, za ku ga mutane sun yi samun aiki, sun yi samun arziki, ƙasa ma za ka ga ta ƙara ci gaba. Saboda baka yin wuri baka yin tahiya mai nisa, za ka ga gari mai kyau da haske da abubuwa da infrastructure gashi nan. Gaskiya abu ne mai kyau fa. Ni saboda ni moi je suis d'avis, dan saboda in aka ƙara buɗe jihohin nan, mutane duk wani harkar na service na société, in aka ƙara buɗe, mutane matasa wanda suka karatu da ma wanda ba su yi karatu ba, za ka ga sun yi samun aiki, aiki ya yi zuwa, voilà. Kuma wayanda suke da kaman matériel, za ku ga sun ƙara buɗe kamfanonuwa, Za ka sun biɗi masu aiki. Kuma pour la construction même du pays ko kuma pour le développement même na région, dole ne mutane matasa su zo su yi aiki, su rinka samun kuɗi, abun kashewa da ma sauransu. Gaskiya abu ne mai kyau fa. Ba wai dan Nijar faɗi gare shi ba ne ba a ƙara buɗe jihohi ko kuma al'ummar Nijar sun yi a ƙara, no, no, ba haka ba ne ba. Ai ku vision da za ku yi an yi sa. Kuma na san da cewa tsakanin Diffa da Zinder sai an samu jiha guda gure, a gabashin Diffa ma sai an samu jiha guda wajen Gegime, dan saboda nan yankin Gegime mutane duk abu Afrique du Nord, abubuwa nan duka, Cameroon, wani Sudan, wani Chad, abubuwa nan dukan sun tashi ta nan suke biya. Ku yi partager, ku yi aimer, abu ne mai kyau. Nigerian.
Ou se mettre à distiller des mots, à insulter des gens.
À diviser.
À diviser. On constate souvent que ce n'est même pas des gens qui sont sur le territoire national, c'est des gens qui sont dans la diaspora là-bas, c'est eux qui se permettent de raconter de n'importe quoi, qui ne savent même pas ce qui se passe ici, de souffler toujours sur les mêmes braises de la division. Donc tout ça, il va falloir
Kar ku taɓa tsammanin mutane ba wai Ba a ganin ku ba ne ba abin da kuke ba.
de la chose. Nous sommes là-dessus.
Kar ana kallon ku wallahi, ido biyar ma, ido shida ma. Ku yi ta shan wahala wajen ganin daman kun raba kawunan al'ummar Nijar. Voilà, ba ni na faɗa ba, General Tumba ya faɗa. Voilà, donc ku san da cewar ana kallon ku, kuma dukkan ku wanda kuke nan, wanda laya ku nan, mafi yawanci duk abin da ake yi wannan sursin ku ne. Voilà, shugaban Hausa, shugaban Buzaye da ma sauransu. Kar ku yi tsammanin wai ba wai duk abin da kuke yi, no, ba a kallon ku ne ba. Kuma ku san da cewar c'est le plus grave erreur, hein, d'avoir divisé kamar le peuple. Hein? Kun san da cewar wannan abun tôt ou tard, in dai ba a bar wannan abun ba, ça va conduire jusqu'à une guerre civile.
Don ku san da cewar abun nan da ake tafiya bisa kan shi wannan, ku san da cewar non, kaman abu ne mafi haɗari, mafi haɗari kana biɗan shi, to shine ƙabilanci ko kuma a rinƙa zage junan ƙabilun juna har manya su shigo wani lokaci. Donc shine ana muku maganan ku daina tun lokaci bai kai ba. Voilà, donc shine. Kuma mutane ku san da cewar, to ba abin da za mu ƙara dai. Mu l'essentiel dai abin da za mu gaya muku, ku san da cewar ana kallon ku. Voilà, duk abin da kuke yi wannan ana kallon ku ido, ido biyu ƙar. Voilà, shine. Nigérien, ga dalilin da ya sa har ila yau, voilà, ba a sa ranar da za a fidda kuɗin AES, ba a sa sunan da za a sa wa kuɗin AES ko kuma makamancin haka. Voilà, don saboda kun san a da Mali ya taɓa fita cikin franc CFA. Mais da ya fita ya yi créer kuɗin shi daban. Aka yi ta sa mai faux billet, aka yi ta sa mai faux billet, sai da aka zo aka naƙasa kuɗin nan, aka zubar da shi. Mali ya zamana babu yanda zai yi, dole ne ya koma cikin franc CFA. Na biyu, tun zamanin Sékou Touré, Guinée da ya ce bai aiki da franc CFA nan, sai aka sa mai, shi ma da ya créer kuɗin shi haka, aka yi ta sa mai faux billet. Les Occidentaux, les impérialismes, les traîtres, avec les traîtres de l'Afrique suka haɗa kai, suka zo suka naƙasa kuɗin nan. Har ila yau kuɗin Guinée, yanda kaman billet ne wanda le moins cher, wanda le moins valeureux kaf duniya, to na Guinée wannan yana zuwa na uku ne. To shi ne ba a so a zo a gare a jiska bisa kan wannan abun kuwa. Kawai a ƙarshe dai ana so a gani pat déjà bank ya cika kuɗi komi normal, daga sun fita kawai an san da cewar kamun mutane su rinka saka faux billet ko kuma irin wannan ma déjà ya bi duniya, duniya ta san da zaman shi kuwa. Est-ce que an gani? Donc c'est pour cela, tant que daga an fidda shi ma déjà valeur gare shi. C'est pour cela har yanzu kuka ga ba a fito ba an yi magana ko kuma an yi communiqué. Mais kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, suna nan, les techniciens suna ta aiki là-dessus. Suna ta aiki har ila yau suna ta aiki. Voilà, les Occidentaux shine kullum suna wallafa a réseaux sociaux cewar me yasa ba su hidda ba, ba su da kuɗin ne, ba su da arziki. Alors que ba haka ba ne ba, voilà. Pression na ake so a sa su gani menene za su yi kuwa. Mais sinon, restez attentifs. Kuma insha Allahu, ba da jimawa ba za su fito kuwa. Shine. Nigérien, a taron da aka yi a jiya a Togo, monsieur ɗan gwagwarmaya Bassolma kenan, ya gama da demokradiyya. Kaf cikin su wannan ni abun mutumin na ya shige ni, Allah. Saboda in kuka lura, ku duba kamar façon yana magana, baturen nan da yake kusa da shi, ya san da cewar reportage da shi yake so ya kai a France ko kuma ƙasar shi, irin ta bai samu, ba ya samu irin ta ba ne ba. Dan siyasa kun ga wani kallo da yake mai, kai Allah sarki. Kuma kamar yanda ya yi définir abin da démocratie, tun daga démocratie na farko da kuma wanda za a yi shi yanzu a nan a cikin ƙasar mu ta AES da kuma Afirka gaba ɗaya wanda za a yi shi. Voilà. Démocratie na farko kamar yadda ya faɗa, in kuka lura a cikin Afirka, musamman Afirka ta yamma, duk mutumin da zai hau mulki, in kuka lura, mutane sai sun mutu ko kuma sai an yi fraud, an yi frauding kaman na élection, an yi frauding vote. Bancin wannan ma, da ka zabe shi da baka zabe shi ba, tant que kamun in dai ya aje dossier shi, in kuka ga ya tafi France ya dawo, da kun so da kun ki, mulkin nan sai ya hau. Voilà. Da ka zabe shi da baka zabe shi ba, mulkin nan sai ya hau. Dan saboda déjà wannan shi, ƙuri'un nashi à part ne an aje mai, est-ce que an gane? Ko kuma mutane, surtout misali kamar irin su hawan Ouattara ko kuma da ma sauransu wannan, duk hawan da za su yi, mutane sama da 3000 wannan sai sun mutu. Sai mutane 'yan ƙasan wannan sama da 3000 sai sun rasa rayukansu. Kamar yadda abin da ya faru nan, kun san da cewar a cikin Nijar ma ya sha faruwa, ba wai ba ku gani ba ne ba. Est-ce que an gane? Da kuma démocratie, wanda dole in aka sa ka, dole he ka sa, he ka ba da wani ordre ko kuma loi na armen maza da maza ko kuma mata da mata. Kar ku manta Nijar ma ya so ya faru, Allah dai ya kiyaye. Voilà, Allah ya kama na ɗauki, ko ba haka ba ne ba? Ku yi partager. Voilà. Donc a démocratie na mu tamu wanda za a yi sa, ba wai cewa ba ƙasar AES ba wai bai son démocratie ba ne ba. Démocratie nan da su suke ba da, wai bature ya ba da, kai baki ka zo ka yi imposer kuma bisa kan talakawanka, nan gaba bai yiwuwa ne. Est-ce que an gane? Voilà. Démocratie mu namu wanda za mu yi shi na kare mutuncin 'yan ƙasa, kare mutuncin abubuwan intérêt na ƙasa, Da kuma gina ƙasa, voilà, da kuma yi wa ƙasa komi da komi, voilà. Donc ba wai kai ka zo ka hauda ni duk abin da adda da ko cikin ƙasa in tura ma ni in bar ƙasa ta cikin harkan bara ko kuma da sauransu. Irin wannan daga yau bai yiwuwa ne, kuma tasu ta ƙare. Baturen nan da kuka gan shi wannan zura ido yake, duk abin da zai rubuta ma ya rasa. Nigerian ƙungiyar tarayyar Afirka, Union Africaine kenan, ya kawo kanshi da kanshi yau cikin ƙasar AES. Shi da ya ce AES isolé ne, ba wanda zai zo mai. Yau shi da kanshi ya kawo kanshi cikin ƙasar AES, ya je ya haɗu da shugaban ƙasar AES, le capitaine IB. Voilà, waye shege tanke babu mafita, to ka nemi inda solution yake, ko ba haka ba ne ba? Su da suka ƙi taimakon 'yan ƙasar AES, ku san da cewar sa'an da aka sa takunkumi, su suka yi refuser, su suka iya su ƙi taimakon abin nan, al'umman ƙasar AES. Sun ce in mutuwa za su yi su mutu ko, in ma menene zai zo musu, su suka sani. Alors que su suna ikirarin kansu su ƙungiyar tarayyar Afirka ne. Sa'an terrorism, 'yan ta'adda da suka menacer, suna ta kashe al'umma. Cartouche ɗaya, balle ɗaya ba su ba da ba, ba su taimake su ba. Kuma su ne sila duk mutuwan nan da ake, duk harkan terrorism na harkan 'yan ta'addanci da kuma yunwa da kuma komi da komi cikin Afirka, su ne sila. Da suka tashi nan, sun ce, su suka ce, wai kaman sun ce AES shi da kanshi zai dawo cikin ƙasar CEDEAO ko kenan, dan haka kar a mai komai. Yau su da kansu suka tashi suka zo, dan suka ga, suka lura da cewar da rai da mutuwa, su sai sun ci gaba. Voilà, da suka lura da cewar Union Européenne da suke biɗan abin nan, suka biɗan exemple a kan shi, su ma suka zo. An Russie suna zuwa, Rasha, États-Unis, wani manya-manya ƙasashen nan duka da suka ga suna zuwa. Sai suka tashi su ma yau sun zo, kansu suka kawo 'yan asara. Voilà, ku yi partager, ku yi aimer, kowane ɗan Nijar ya gani da kuma sauran 'yan AES gaba ɗaya ma. Donc c'est de cela qu'il s'agit, hein. Respect, mutuncin ka wannan il faut imposer. Voilà, yunwa da ƙishirwa ba ta kashe mutum. Nigerian, ya kamata a jinjina wa ministan kiwo da kuma noma fa, ministre de l'Agriculture et de l'Élevage, ina gaya muku. Yana yin aiki shi 100 bisa 100. Kun san a yau fa, a yau ma an ƙaddamar da wani aiki a Ibo Haman. Ina ji Ibo Haman, ina ji yankin Tawa ne ko? Na noma, ina ga na 750 hectares. Voilà, équivaut à 7 500 000 mètres carrés fa, ina ji fa. Kusan mita miliyan 7 ma ina ga. Gaskiya aiki yana kyau. Kuma kwanakin baya ma bai ma jima ba, a Diffa ma an ƙaddamar da aikin nan na noma. Don saboda ku san da cewar noma shi kaɗai yake sa ƙasa gaba. Voilà. In ana son ci gaba, noma ita an na farko. Voilà. Daga shi sai éducation. Daga éducation noma. Voilà. Amma an zo ana can ana wasu abubuwa. Ni gaskiya wannan fannin ina jin daɗin shi. Ku yi partager, ku yi aimer ku gani. Voilà. Kuma ina mai ba ku shawara, duk in kuna neman kaman formation fiable, formation tabbataccen formation, compte shi ku tai ku yi abonner compte shi ku gani. Kuma ku tai ku rinƙa leƙa compte shi. Za kuna rubuta Mamman Elaji Usman. Voilà, za ku ga compte shi kuna abonner toujours, inda duk abin da ya shafi harkar noma wannan shi za ku gani. Tant que nan an wallafa shi, to ku san da cewar source fiable ne, haka nan ne ku ɗauke shi a nan Facebook. Voilà. Nigerian, wannan da kuka gani a sama, capitale mu ne Niamey kenan. In za ka sauko daga jirgin sama. Voilà. Donc wannan post ɗin nan, Abidjan Post nan na Côte d'Ivoire, ya sa shi ya nuna da cewar a irin wannan ƙasashen kumiya ne a rinka nuna su da cewar ƙasashen Afirka ne, ça existe en Afrique, a rinka nuna réseaux sociaux cewar abin nan ne kumiya. Abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba, certes. Mais ni abin da nake son gane, dama haka yake. Simple goudron, goudron nan da ya kamata ma rinka nuna goudron, simple goudron babu shi a ciki. Tun 60 ans, yau shekara 60 da samun inci. Shugabannin ƙasashen nan, 'yan demokradiyyar nan suna hawa jirgin sama kullum suna kallon yanayin ƙasan da yake ciki. Simple goudron wannan ba su iya yi. Est-ce que c'est normal même? Gaskiya 'yan Nijar, talakan Nijar, tant que ka yaye wa ɗan siyasa président wanda ya hau ɗaya kawai, non, gaskiya kai ma traître ne. Ni zan ce haka.
Dan saboda taya ne za yi a cikin Nijar, kamar kuɗin ne ba su shigowa ne ko menene? Duk kuɗin da aka samu wannan, duk kuɗin kai en tant que président, kullum kana hawa jirgin sama, kana kallon ƙasa, wurin ƙasashe, surtout capitale, haka kike ganin shi kana barin shi. Ah? Mais in dai financer ƴaƴanka ne su yi karatu, dukka wannan kana iya yi, har Oxford, America ma kana iya kai su. Mais ka bar wannan mutane, amma in lokacin siyasa ya ka tashi ka ringa raba ma mutane sabulu, ku kuma talakan Nijar, sai ya karɓi sabulu ya tayi dangwala ma mutum. Alors que kuma ƙasashe haka ake barin su ba. Ƙarshen ta nan babu ruwan sha, babu wuta, kuma babu goudron ma. Kuma kuɗin wannan duka tattara ake su sa su a cikin compte su, su aje su tun daga, non, gaskiya in aka ce muku, me yake da suna, parents amis et connaissances, ça existe au Niger, kowai ku san da cewar haka nan ne wallahi. Dan saboda tun daga premier président zuwa har nan yanzu, duka 'ya'yansu wannan, babu ɗaya wanda yake a Niger, kama daga généraux, députoti, ministrori, président shi da kanshi da sauran mutane. 'Ya'yansu wannan a kai su can, in suka yi karatu, in suka zo, tant que suka yi mulki, su ma haka nan ne, haka su riƙe. Voilà, parents amis et connaissances. Na kusa da shi suka financer su suka sani kawai. Déjà su mulki yana hannunsu, komai yana hannunsu, ba ruwansu da sauran mutane. Kuma kai a Yamai, mutanen Yamai haka suke, ta ne za su yi 'yan ƙauye da kuma sauran jihohi za su ci gaba? A maganar nan nake muku wannan, ni shine kaman il est temps que 'yan Nijar ku san da cewar duk tun da ana cikin hannun ha'ula'i, kaman sarƙoƙi ne aka sa mana ba, aka riƙe mu. Est-ce que an gane? Gaskiya ni, in gaskiya ce a faɗi, yanzu haka da kuke gani actuellement mulkin CNSP, mafi yawanci tun da kama daga janarori har depitoti wanda suke nan, in ka ƙilga bai wuce uku ba ne ba 'ya'yansu suna nan Nijar, suna harkan patriotism wannan. Babu ba, dukkan sauran suna waje, ana shagalin su. Don ku san da cewar irin wannan abubuwan gaskiya, à un moment donné, il faut un peu réfléchir. Kuma dukkan mafi yawancin wannan masu hawa mulki, wai daga sun tai waje ne suka yi karatu suka dawo ne fa. 'Yan cikin gidan wannan babu ɗaya wanda za a ɗauke shi a sa shi cikin assemblée ma. Ya zo à un moment donné ya rinka diriger. Deputotin wannan duk in aka zaɓe su, in aka sa su, su ci kuɗin kawai su bar mutane a ciki. In lokaci ya yi su tashi su zo su rinka zaɓe, su rinka nuna cewa a 'yan uwanmu ne, gashi nan kaza kaza. Duka fa haka ake fa. Gaskiya non. Wallahi muna biɗan wasu abubuwa. Gaskiya wannan mulkin CNSP muna fatan insha Allah kamar yadda muka sa ran mu 100%. Nigériens, partagez. Ministre de Commerce et de l'Industrie, voilà, ya bado wani number, wani numéro gratuit, voilà, 808, 808 nan kenan. Ya ba da ne domin cikin harkan duk abin da aka gani kamar sous forme illicite, in cin hanci ne da rashawa ne, in zamba ne cikin kasuwanci, in ma dai harkan cin hanci da kuma duk abin da dai bai kamata ba, da kuma cin zarafi ko kuma karya dokar kasuwanci, da kuma duk abin da ya kamata, duk abin da dai ba daidai ba ne ba, ya zamana ba daidai ba ne ba cikin kasuwanci. Alal misali, yanzu misali, mutane kuna kasuwanci, prix nan da aka sa, prix in abun shi mutumin ya yi doubler shi ko ya ƙara, automatiquement in ka kira numéro nan 808, 808, en même temps suna répondre shi. Voilà. Donc a irin wannan ne ministre de Commerce et de l'Industrie ya ba da wannan numéro kuma dan a sa adalci cikin kasuwanci, dan uban kowa ya samu yana kasuwanci cikin adalci, ko ala ba cin hanci da rashawa, ba abin da komi cikin aminci. Voilà, dan a gina ƙasa shine ya ba da numéro nan. Kuma ku san da cewar wannan info nan officiel ne, fiable ne. Voilà, tun inda kuka ga Niger France, Niger français wannan, Niger Info wannan certifié, inda tant que ya yi publier shi, abun haka nan ne, c'est vrai, gaskiya ne. Voilà, ku yi partager, ku yi aimer, abu ne mai kyau. Number 808, Tant que ka gani abun da bai kamata ba, ba daidai ba ne ba, in ka ga cin hanci da rashawa, ka ga rashin adalci cikin kasuwanci, ka ga zamba, ka ga harkokin jabu, ka ga abun da ba daidai ba, ka taɓo numéro nan. Voilà, en même temps za a yi répondre shi kuma za a kama mutumin nan dan adalci.